Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Wani gagarumin asiri ya tonu kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce in dai kai ɗan ƙasar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni. Haka zalika idan ya kasance kai ɗan ƙasar Najeriya ne, kai ma ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, domin babu shakka a yanzu haka mutane da yawa ba su san da wannan al'amari da ya faru ba a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin mu kawo muku cikakken wannan bayani. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya ka san da su, domin a yanzu haka wani gagarumin asiri ne ya tonu wanda za mu kawo muku cikakken bayanin. Ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka dai za mu iya cewa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya babu wani gagarumin haɗin kai da yake tsakaninsu, domin idan ba za ka manta ba, tun lokacin da aka yi juyin mulki kan ƙasar Nijar da kan ƙasar Najeriya suka rabu, domin kuwa ka san cewa a da za ka ga cewa duk wasu abubuwa da ƙasar Nijar take yi da haɗin kan ƙasar Najeriya, haka zalika ita ma Najeriya mafiya akasarin abubuwan da take za ka ga cewa ƙasar Nijar a wasu abubuwan suna dafa mata. Amma a halin yanzu maganar da muke muku, babu wani haɗin kai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya wanda za a ce ga shi na ku zo mu gani. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, ba komai ne ya hargitsa su ba face illa juyin mulkin da aka yi. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu bai so aka yi juyin mulkin ba. Hakan ne ya sa shi kuma shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yake taka tsantsan da shi. Hakan ne ya sa bai saki jiki a yi hulɗa tsakanin Nijar da Najeriya ba kamar yadda ake yi a da. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan rahotanni ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Tarihin Nijar, babu wata ƙasa wadda Nijar ta taɓa cewa za ta kai wa hari ta yaƙe ta. Ba ɗabi'ar ƙasar Nijar ba ce ba. Nijar, tun da Allah ya kafa Nijar, Nijar ba taɓa korar wasu baƙi ba daga cikin ƙasar ta ce yau Nijar ta kori 'yan ƙasa kaza daga cikin ƙasar ta. Ka je ka tambayi tarihin Nijar. Nijar ko wasu makwabta ta musu goma ta arziki, ta taimaki kowace makwabta da kuɗinta da dukiyarta da kuma ƙarfin sojojin ƙasarta, ta taimaki kowace makwabta, kowane kote, kowane ɓangare a cikin ƙasar Nijar. Ya kamata matasa kusan wace ce Nijar. 'Yan uwana 'yan Najeriya, ku yi haƙuri. Abin da sa nake wannan maganar, saboda matasa 'yan wanda suka taso daga shekara 20 zuwa shekara 25, 30 ba san ba wace ce Nijar har yanzu. Ya kamata ku san Nijar. Wani soja na wata ƙasa a ƙasar Nijar, a ƙasar Afirka mu, banda wannan lokacin juyin mulki da 'yan uwa 'yan Burkina Faso da Mali suka tako ƙahon cikin ƙasar Nijar, suka ce za su taimaka wa Nijar, shi ma alkhairin da Nijar ne ta aka rama mata. Kafin 'yan Burkina ko Mali su zo su taimaki Nijar. Nijar ta kai gudunmawarta ta sojojinta, ta dafa musu, ta taimaka musu. 'Yan uwana 'yan Najeriya, Nijar, mutanen Nijar suna ƙaunar ku. Mutanen Nijar suna son ku, amma ku ne ba kwa karrama su. Magana ta saboda Allah, fi sabilillahi. Mutanen da za su ɗauki 'ya'yansu su sadaukar da rayuwarsu don su ga ƙasar ku ta zauna lafiya saboda dangantaka da iyaka ɗaya da jini ɗaya, amma duk da haka wasu 'yan ƙasa, ba abin ba zan ce gaba ɗaya ba, ba sa iya ƙaddara wannan abubuwa. Ba gori nake ba, dan dai tarihi ya bayyana ne, 'yan uwa 'yan bana bakwai su san wai wace ce Nijar. Nijar wata ƙasa ce mai alkhairi, mai albarka. Banda wannan lokaci da ya zo da wannan zamani, police ko gendarme na Niger ko kwasto na Niger, wallahi da ɗan Najeriya kaman tazara sun suka ɗauke shi wani mutum mai kima, mai daraja. Ganin yawaitar wulaƙancin da ake wa 'yan Niger shine har ya kawo su ma suke nuna za su iya kwatantawa. Na'am, wallahi da ɗan Najeriya a cikin ƙasar Niger, idan kana da katin ƙasarka na Najeriya, duk inda ka je ka huddo shi, wallahi ka fi ɗan Nijar daraja a cikin ƙasar Nijar. Ba kuma wanda zai ci mutuncinka, ba kuma wanda zai wulaƙanta ka. Wannan duk wanda yake da sama da shekara 40 ya san da wannan. Ɗan uwa 'yan Najeriya, Nijar ƙasar ku ce, kuma Nijar halaliyar ku ce. Nijar ba ta taɓa rufe ƙofar ta ba kan Najeriya. Wannan kuma idan kun yi adalci kowa san da wannan. Kusan motocin ƙasar Najeriya suna Nijar. Na'am, motoci banda zamani da ya zo. Da kafin ka samu mota da namban Nijar tana aiki a Nijar, wallahi ka daɗe. Motocin Najeriya na motsa suke aiki, ba damu ba, saboda ƙasa ɗaya ne. Amma har ka tambayi kanka me yasa motocin Nijar da nan ba su iya? Ina tambaya, yanzu muna magana kan Kwangwalan. Yanzu da Kwangwalan da nan ba Nijar zan iya zuwa tasha in sa layi, ko kuma a hanya ma in ɗauki mutane in ce Daura zan kai su, zai yiwu? Ba zai taɓa faruwa ba, zai taɓa yiwuwa ba. Amma ko mu fa, wallahi za ka ɗauki mutane tun daga Kwangwalan ko tun daga Maimujiya, ka ce Maraɗi kake so, ka ce Agara kake so, da nan ban Najeriya kuma za ka taɓa kai su lafiya ka dawo lafiya. Saboda mu 'yan Nijar mun ɗauke ku uwa ɗaya uba ɗaya, ba kuma da wasa ba, da gaske. Na san wani bawan Allah wanda yake ikirarin shi malami ne, shi ma ya yi magana game da wannan ƙadiyoyi, ya yi kakkausar suka akan 'yan Nijar da ƙasar Nijar. Da kuma shi wannan bawan Allah wanda ya ce shi a cikin garin Kwangwala yake, amma dai matashi ne, bai san abubuwa da dama ba. Tun daga farkon shigowar garin Kwangwala akwai police station wanda ya daɗe, tsoho ne, ba yanzu aka yi shi ba, ya kai shekara sama da 30. Tun daga wannan police station akwai famfo a bakin shi, ka to har zawa bakin boda, sai da aka kawo 'yan Nijar maza da mata da yara lokacin Shagari, aka koro su da kayansu da dukiyansu. Wani ya shekara 30 a Najeriya, wani ya shekara 20 a Najeriya, wani a nan aka haifi uwar shi, aka haifi ubansa, amma an koro shi daga Najeriya, aka kawo su nan aka zubar da su kamar kasuwa aka mai da wurin. A nan suke buɗe dukiyarsu a Kwangwalan, garin Kwangwalan. A nan suke buɗe dukiyarsu karya ta. Ba labari aka ban ba, na gani da idona, kuma ina raye, kuma na yi yawo na ga abin da ke faruwa. A nan suke sai da kayansu su wulaƙanta shi don su samu guziri sai isa ƙasashe, sai isa garinsu Nijar. Na san matasa ba san da wannan abin ba. Idan an ce an taɓa koran 'yan Nijar a Najeriya, wani zai ce a ba taɓa yi ba. Eh, wallahi al'azim. Magangaro zawwa lokacin juyin mulki da aka yi na Najeriya na Janar Buhari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu.
Domin a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna bayyana cewa ya kamata a ce a dawo hulɗa tsakanin Nijar da Najeriya tamkar yadda ake a da. Kamar yadda mutane da yawa suna bayyana cewa, wasu kuma daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna cewa bai kamata a ce a ci gaba da hulɗa ba tsakanin Nijar da Najeriya, domin a yanzu haka Nijar ta kece raini, domin babu wata ƙasa da za ta raina ta. Haka zalika su ma wasu daga cikin 'yan Najeriya a halin yanzu suna fitowa su bayyana cewa ya kamata a ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya kamar yadda ake a da, domin ana taimakekeniyar juna. Wasu su ma daga cikin 'yan Najeriya suna bayyana cewa a'a, kowa ya ci gaba da hulɗarsa. Kamar yadda aka sani, a yanzu haka ficewar ƙasar Nijar daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, hakan ne ya ƙara jawo wannan lamari ya ƙara ta'azzara, domin kuwa mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa ƙasar Nijar za ta fita daga wannan ƙungiya ta ECOWAS ba. Wanda a yanzu haka ƙungiyar da suka ƙirƙira, ƙungiyar AES, Nijar, Mali da Burkina Faso. Wannan ƙungiya a halin yanzu ta kafu, kuma ita ce take al'amura da yawa a ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke bayyana cewa tabbas sanadiyyar wannan ƙungiya ƙasar Nijar ta tsaya da ƙafarta, haka zalika ƙasar Mali ita ma ta tsaya da ƙafarta, ƙasar Burkina Faso ta tsaya da ƙafarta. Domin a yanzu haka wannan ƙungiya ba ƙaramin ci gaba take kawowa ba a waɗannan ƙasashe. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan Najeriya ko kuma na ɗan ƙasar Nijar, shin kana ganin cewa ya kamata a ce a dawo a ci gaba da hulɗa kamar ta da tsakanin Nijar da Najeriya, ko kuma kana ganin cewa a'a, bai kamata ba, kada a dawo? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.